الشيطان الرجيم اللئيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel namu Alwahada African TV, wanda kullum muke kira zuwa gare ku domin mu yi tarayya a wurin lada. Mu za mu faɗakar ko kuma ku taya mu yaɗawa, wanda wannan zai sa mu mu samu lada, ku ku samu lada, sannan mu tsira ranar tashin alkiyama. Lallai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kwaɗaitar akan yin wannan. Annabi yana cewa ballagu anni walau bi aya, ku isar da saƙona ko da da aya ɗaya ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma in ce karantarwar addinin musulunci gabaki ɗaya, ya ƙunshi dukkan rayuwar ɗan adam, lafiyansa, addininsa, duniyansa, mulkinsa, duk an tsara masa a addinin musulunci. Kuma lafiya arziki ne sosai wanda yake idan bawa ya mallake sa, to ya mallaki kusan komai ko zai iya mallakan dukan komai. A darasinmu da ya gabata mun faɗi abubuwan da ke kawo toilet infection. A yau kuma muna so mu yi bayani akan alamomi na toilet infection. A nan gaba sai mu yi bayanin maganin toilet infection. To daga cikin alamomi na toilet infection akwai idan mace tana da wannan toilet infection ɗin, wani ruwa zai rinƙa fita a farjinta. Za a iya ganin ruwan kaman ƙwai-ƙwai haka, ko kuma ka ga ruwan yana fita kaman ruwan ɗoruwa-ɗoruwa haka nan kawai, ba ƙarshen al'ada ba, ba kuma farkon al'ada ba, ba kuma lokacin al'ada ba, irin wannan ruwa zai rinƙa fito mata. Wannan yana nuna wannan mata tana da alama daga cikin alamomi na toilet infection. To alamomin toilet infection kusan guda 18 ne, kamar yadda masana suka yi bincike a kai. Na biyu akwai rikicewan al'ada. Ga tana al'ada sau biyu a wata ko ma sau uku, ko kuma in yai mata wannan watan sai ta ƙara wajen wata 3 ko wata 4 ma, wata ma wata 5 ba ta yi ba. Wannan alama ne na toilet infection. Amma banda wanda al'adanta ya rikiɗe saboda wani dalili, amma ko kila ta sha irin ƙwayoyi na family planning ko ta yi allura sai al'adanta ya rikice, ba za a kira wannan a toilet infection ba. Banda wanda al'adanta ya rikice mata saboda tana da jinnu, aljanai, wannan ba za a kira shi toilet infection ba. Idan muka zo darasi akan rikicewan al'ada saboda shafan aljani, za mu yi bayani akan da mun taɓa kwatankwacin irin wannan bayanin. Na uku, ƙaiƙayi a gabanta, sai ga tana ta soshe-soshe, wannan shi ma alama ne na toilet infection. Na huɗu, zafi, ta rinƙa jin zafi lokacin da za ta yi fitsari, wannan shi ma alama ne na toilet infection. Na biyar shine jin suka a cikin farjinta, sai ta rinƙa jin kamar an tsunkule ta ko kamar an caka mata wani abu a cikin farji, wannan shi ma alama ne na toilet infection. Na shida, harcenta zai rinƙa tsatsagewa ko ka ga bakinta yana tsatsagewa, wannan shi ma alama ne na toilet infection. Na bakwai, ciwon baya, ko ma ta ji dukkan gaɓoɓinta suna ciwo, wannan alama ne na toilet infection. Na takwas, akwai ciwon mara, ko tana al'ada ko ba ta al'ada sai maranta ya rinƙa ciwo akai-akai, wannan alama ne na toilet infection. Akwai ciwon mara na daban na lokacin al'ada wanda ana kiransa DIMS, musamman ma ga 'yan mata. Wannan za mu zo mu yi darasi a kansa a nan gaba idan dai har kuna bin darasinmu. Na tara shine za ta rinƙa jin motsi kamar wani ɗan tsutsotsi ko tsutsa ne ke tafiya a cikin gabanta, Wannan shi ma alama ne da ke nuna cewa wannan mata tana da toilet infection. Tsatsagewan baki ko harshenta shi ne alama na 10. Wannan alama ne da ke nuna tana da toilet infection. Ƙuraje, alama na 12 kenan, ƙuraje masu ruwa. Ƙurajen nan suna iya fesowa ƙanana a gabanta, wannan alama ne na toilet infection. Alama na 13 shine ƙurajen suna iya fesowa ka gansu manya-manya ne ɗaya bayan ɗaya kuma suna gunɗan ruwa, wannan shi ma alama ne na toilet infection. Na 14, ko kuma haka kawai farjinta ya kumbura, alama ne na toilet infection. Na 15, akwai ɗaukewan sha'awa, ta ji ba ta sha'awa, wannan alama ne na toilet infection. Na 16, zafi a lokacin da maigidanta ke saduwa da ita, wannan alama ne na toilet infection. Yayin da na 17, za ta iya ta rinƙa jin zazzaɓi sosai ko mura, amma yana da bambanci da ainihin mura wanda aka sani, domin shi wannan muran za ta rinƙa jin shi a maƙogwaro ne, zai rinƙa riƙe mata, sai ko majinan ya taso sai ya tsaya mata a maƙogwaro. Wannan shi ma alama ne na toilet infection. Na 18, yawan kasala, yawan raunin jiki, yawan zuban al'ada da dai sauran abubuwan da za a iya ganin waɗansu suna da waɗansu ƙarin alamomi, wasu kuma ya tsaya a nan. Amma ala halin shawaran dai da masana ke bayarwa shine duk lokacin da mace ta ji wa'innan alamomi, sai ta garzaya cibiya na masu bincike wanda suka san magani sosai, ta yi musu bayani, ba kunya, ba kunya a wurin addini, ba kunya a wurin maganan ciwo. Su za su gane wani ma irin toilet infection ne, wani irin nau'in toilet infection ne, shin toilet infection ɗin ne gaskiya ko kuma wani lalura ne, sai su samu mata magani. Allah ka warkar da mu gabaki ɗaya. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Idan wannan ne farkon zuwanku wannan channel mai albarka, kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin a sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana like don hakan na ƙarfafa mu, sannan ku yi sharing don wasu su amfana. Mun gode.